Me yasa North Korea ta rufe kanta ga duniya? A yau idan aka ambaci ƙasar North Korea, abu na farko da ke zuwa zuciyar mutane shine sirri, tsaro mai tsanani, da kuma shugabanci mai ƙarfi. Amma tambaya ita ce, me yasa North Korea ta rufe kanta daga sauran ƙasashen duniya? Domin fahimtar wannan, dole ne mu koma baya zuwa tarihin ƙasar. Bayan Yaƙin Duniya na Biyu a shekarar 1945, an raba yankin Koriya gida biyu. Arewa ta shiga ƙarƙashin tasirin Tarayyar Soviet, wato Rasha, yayin da Kudu ta shiga ƙarƙashin Amurka. Wannan rabuwar ce ta haifar da ƙasashen North Korea da South Korea. A shekarar 1950, Yaƙin Koriya ya ɓarke. Yaƙin ya ɗauki shekaru 3 yana hallaka dubban mutane tare da lalata manyan biranen ƙasashen. Kodayake an dakatar da yaƙin a shekarar 1953. Har aka dakatar da yaƙin, ba a taɓa saka yarjejeniyar zaman lafiya ta ƙarshe ba. Wannan ya sa North Korea ke kallon kanta a matsayin ƙasa da ke fuskantar barazana daga ƙasashen waje. Daga wannan lokaci ne gwamnatin North Korea ta fara gina tsarin da ake kira da Juche. Wannan wata falsafa ce da ke koyar da cewa ƙasa dole ta dogara da kanta ba tare da taimakon wasu ƙasashen ba. Shugaban farko Kim Il-sung ya gina tsarin da ya sanya gwamnati a matsayin cibiyar komai. Bayan mutuwarsa, ɗansa Kim Jong ya gaje shi, sannan daga baya jikansa Kim Jong-un ya karɓi mulkin ƙasar ta North Korea. A yau, North Korea na daga cikin ƙasashen da suka fi tsatstsauran dokoki a duniya. Mutane ba sa samun damar amfani da intanet kamar yadda sauran duniya ke yi. Mafi yawan gidajen yanar gizo na duniya an haramta amfani da su a cikin ƙasar. Ba kowane ɗan ƙasar ne ke da ikon fita daga ƙasar ba, haka kuma ba kowane baƙo ne zai iya shiga ƙasar cikin sauƙi ba. Idan wani ɗan yawon buɗe ido ya shiga, ana sa ido sosai kan inda zai je da abin da zai gani. Gwamnatin North Korea na ganin cewa yawan hulɗa da ƙasashen waje zai iya kawo sabbin ra'ayoyi da za su iya raunana ikon gwamnati. Saboda haka suna ƙoƙarin taƙaita bayanan da jama'a ke samu daga waje. Wani babban dalili kuma shine makaman nukiliya. Tsawon shekaru North Korea tana ƙera makaman nukiliya domin kare kanta daga abin da take ganin barazana ce daga Amurka da kuma ƙawayenta. Sai dai wannan ya sa ƙasashe da dama suka ƙaƙaba mata takunkumin tattalin arziki. Waɗannan takunkumai sun rage cinikayya da kuma damar samun kuɗaɗen shiga daga ƙasashen duniya. Duk da waɗannan matsaloli, gwamnatin North Korea tana ci gaba da cewa tsarin da take bi shi ne mafi dacewa domin kare 'yancin ƙasar da martabarta. Amma masu suka suna cewa rufe ƙasar ya hana jama'a damar samun cikakken ilimi, tattalin arziki mai ƙarfi, da kuma hulɗa da sauran duniya. Har zuwa yau, North Korea tana ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi ɗaukar hankalin duniya. Mutane da yawa suna son sanin yadda rayuwa take a cikin wannan ƙasa, amma har yanzu bayanai da dama suna nan cikin sirri. To, tambaya ta ga mai sauraro, kana ganin rufe ƙasa daga sauran duniya hanya ce ta kare ƙasa? Ko kuwa hanya ce da ke hana ci gaban ƙasa? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, kar ka manta ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun ƙarin shirye-shiryen tarihi da bayanan duniya a Shira Online Hausa TV.